To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje dai ga mu a filin wasa da ke nan birnin Shehu jihar Sokoto. Masu kallon mu, ga wasa nan dai na yara an fara takewa, ana ba hammata iska masu kallon mu.
Shine shagon Hayatu. Kuma shagon Alkansila ana buga wasa da shi.
To. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin shagon Hayatin Arewa da kuma wato shagon Bahagon Alikansila.
Targaɗe kariya ranar dambe, Allah tsare. A tsaye da ƙafa a nemi gidan kuɗi. Wasa ta fara gudana.
Dukansu dai yara ne.
Wasan dambe.
Wani wasa nan shi ma an fara turmi ɗaya, aka ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin wato ɗan yalan Dogon Messi da kuma wani bagurmaɗe masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin ɗan daba Dogon Messi da kuma wato shi wannan bagurmaɗe masu kallon mu. Mai jan hular dai shine ɗan yalan Dogon Messi daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. Shi kuma mai baƙin wandon baki-baki shine daga ɓangaren Gurmaɗan masu kallon mu. Shamsu! Zargi ya suna wannan yaran. To masu kallon mu, mai ƙarfin alizuma kenan shine daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma yalan shine dai ɗan yalan Dogon Mesin daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan.
Ga shago, ga shago. Ha. Na nuna ga maza gudu zan yaki.
To da dukkan alamu dai kamar kowa ya ji kowa. To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu kuma yanzu tsakanin autan Bahagon Inda da kuma wato dogon autan na Aisha masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Autan Bahagon na Aishan, dogon Bahagon na Aishan dai shine mai wani abu a wuya gashi nan masu kallon mu daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma autan Bahagon Indan shine mai wato ba dai komai a wuyansa, gashi nan ya da yayo kwana mai suma, babu fari, babu wata kala a kai daga ɓangaren Jamus. To ga dai wannan wasa nan shi ma an ƙara dawowa tsakanin dogon autan na Aishan da kuma wato autan Bahagon Inda masu kallon mu.
Dogo mai hannun kyauta.
Mai dai gashin farfara a ka shine dogon autan na Aishan daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai suma dai ba fari a jiki, ba wato ba wata kala, shine autan Bahagon Indan daga ɓangaren wato Jamus.
Alhaji Muhammadu sarkin yaƙin Oroma. Dogo. Taso da kankakacin man. Taso da
To ga dai wannan wasa.
Yanzu ina riƙa kuɗi. Yanzu
To ga dai wannan wasa nan. Wallahi autan Bahagon Indan yana tamfatsa mai hannu, sai dai kamar dogon autan na Aishan yana cinyewa.
Da Lumbuwa sai manya. Ba lisan ya kai bai Abbas. Da ya damƙo ya miƙa sarkin yaƙin Oroma Alhaji Muhammad. Kai.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai ko girgiza amaniya yaƙi roman sarki na abu mai gaugawa. Dan ba ni in sha ashe. Ya ba ta da warigi. Kai.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To gashi nan dai ana ta bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, wallahi ana kai farmaki mai kyau.
Kallon mu, ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa again tsakanin To masu kallon mu, Shagon Alasan dai shine mai baƙin wando, dogon ɗan yalo Sikido shi kuma shine mai wando farfari da baki-baki a jiki.
Mai ƙarfi.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Alasan ɗin dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato Jamus. Shi kuma ayya, masu kallon mu, ya taɓa mai hannu, wallahi ya taɓa mai hannu, dogon yalo Sikido ya yi rawa. Alƙalin wasan ya ce su sha ruwa. To ga wannan wasa nan dai an ƙara dawowa tsakanin dogon ɗan yalan Sikidan da kuma Shagon Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Amma ba gaba da gaba ba ya kira masarki. Amma yaro gare da matan shehu. Amma yaro gare da matan shehu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ba ki tsoro rale sai ya giya ta kace. Sun baka da ni kace a daraja cikin gurmare. A daraja cikin
To ga dai wannan wasa nan, wallahi Shagon Alasan ɗin zungurar dogon yalan Sikidan yake, sai dai dogon yalan Sikidan yana cinyewa masu kallon mu.
Bakin hannu.
Yalan wuta-wuta kenan shi ma ya sauka birnin jihar Sokoton yau masu kallon mu. Ga aljanin Bahagon Tarasa nan na Alhaji Tukur Sokoto masu kallon mu. Nan kuma Shagon Agan Tsare ne, can kuma wato Bahagon Zayyani ne masu kallon mu.
Sai su yi shu, sai su yi shu.
Ɗan mariki mai ganganci na gurma da kenan masu kallon mu.
Sa maza zai
To masu kallon mu, ga dai wasa nan ya haɗu kuma yanzu tsakanin Bahagon Yalo ɗan Suru da kuma dogon Alasan masu kallon mu. Mai farin wandon dai shine dogon Alasan ɗin daga ɓangaren wato gurma, wato arewa, wato Jamus.
Dan kuwaru kuma
Shi kuma mai baƙin wandon shine Bahagon Yalo ɗan Surin daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Wallahi Bahagon Yalo ɗan Surin ya buɗe mai wuta, yana ƙoƙarin ne ya buɗe. Ayya masu kallon, amma bai kai ba. Wallahi dogon Alasan dai bai kai ba, amma Bahagon Yalo ɗan Surin yana nema ya halaka shi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin wato dogon Alasan ɗin da kuma wato Shagon Yalo ɗan Zurin masu kallon mu. Wallahi gashi nan ana cin bakacan, ana uwan watsi masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Bahagon Yalo ɗan Zurin dai da shi da wato dogon Alasan ɗin, gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, gashi nan dai an zo bakin iyaka, amma alƙalin wasan ya tsaya a tsakiyarsu masu kallon mu.
Ina tabbata Allah ya kawo ta mamman. Tun da rayuwa.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi dogon Alasan ɗin ya shigi Bahagon Yalo ɗan Zurin, ya ƙara shiga shi masu kallon. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi dogon Alasan ɗin dai ya hallaka Bahago Yalo ɗan Zurin masu kallon mu.
Gashi nan dai alƙalin wasan yana riƙe da shi, amma
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama Badar da kai.
Mu wallahi dogon Alasan ɗin dai gashi nan ya zo tsakiyar masoya ana ba shi kuɗi sakamakon ya hallaka wato Bahagon Yalo ɗan zurin. Masu kallon mu, wallahi ya hallaka shi, ya tafatsa mai hannu, ya yi zaman raƙuma, ya tafi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo a birnin shehun jihar Sokoton. Ga Baba Ɗan Mawai nan ya tafi da shi yana zagayawa da shi. Masu kallon mu, shugabar wato Jamus kenan na jihar Sokoto, Hajiya Amina 'yan mutanen Ghana. To masu kallon mu, nan kuma wasa ne ya haɗu tsakanin Kafi Ɗan Bici Dambe da kuma aljanin Bahagon Kurma, masu aljanin wato garkuwan kurma. Masu kallon mu, aljanin garkuwan kurman dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai hula a ka da wando ratsin farfarin shine dai Kafi Ɗan Bici Damban daga ɓangaren wato Jamus. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, aljanin Bahagon Kurman wallahi ne ma yake ya buɗewa Kafi Ɗan Bici Dambe wuta, amma Kafi Ɗan Bicin ya ƙi bari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Baba Halimatu.
To masu kallon mu. To masu kallon mu, nan kuma wasa ne ya haɗu tsakanin Kafi Ɗan Bici Dambe da kuma aljanin Bahagon Kurma, masu aljanin wato garkuwan kurma. Masu kallon mu. Aljanin garkuwan kurman dai shine mai baƙin wando daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai hula a ka da wando ratsin farfarin shine dai Kafi Ɗan Bici Damban daga ɓangaren wato Jamus. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan, aljanin Bahagon Kurman wallahi ne ma yake ya buɗewa Kafi Ɗan Bici Dambe wuta, amma Kafi Ɗan Bicin ya ƙi bari. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Baba Halimatu.
To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin wato Kafi Ɗan Bici Damban da kuma aljani Bahagon Kurma. Ko?
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin aljanin garkuwan kurman da kuma Kafi Ɗan Bici damban masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, dukkaninsu dai yara ne matsakaita masu kallon mu. Wato shi dai Kafi Ɗan Bici dambe shine daga ɓangaren Jamus, a kuma ɓangaren yara kamar sa'anninsa yana ƙoƙari. To amma dai gashi nan ya gamu yau da gamansa, duk da dai aljanin garkuwan kurman bai tsayawa. Ga alƙalin wasan nan ya ƙara dawo da su tsakiya. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To wallahi aljanin garkuwan kurman dai ya kasa jurewa. Ga Kafi Ɗan Bici damban nan ya ce ya dawo tsakiyar fili. Gashi nan ciyaman Tambuwal yana yi mai magana. To an dai ce Kafi Ɗan Bicin ya yi haƙuri da damban haka, amma dai kamar bai so ba. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Sakwara Shagon Abu da shi da Yalon Wuta-Wuta.
Shiga sai da fila-fili.
Kada ku manta dai bakin shine Sakwara Shagon Abun daga ɓangaren Jamus. Arewa kenan masu kallon mu.
Sai an take dambe ka ce a ɗaya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa, an take an raba rana tsakanin shi Sakwara Shagon Abun da kuma Yalon Wuta-Wuta masu kallon mu. To Sakwara dai ya tashi, amma dai Yalon ya janye, bai bari ya same shi ba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Gurmaɗa. Shi ɗaya ka zuwa jihar Kebbi ya shiga ko'ina ya yi wata ɗaya cikin Gurmaɗa. Yanzu kuna ganin
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sangon Bahagon Alikawoji. Cikin dambe ake jama'a, ku bar muna karuwanci a yi dambe.
To ga dai wannan wasa nan.
Ne uba. To. Kai! Wannan kokowa kuke yi ba dambe ba. To. To ga ta can ta haɗu. Kai! Kai!
Ga dai wannan wasa nan na Sakwara da shi da wato Yalon Wuta-Wutan. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma wato Yalon Wuta-Wuta. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma Yalon Wuta-Wutan. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Yalon Wuta-Wutan da kuma Sakwara Shagon Abu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. An yi dai bakacen 'yan banza tsakanin Yalo ɗan Surin. Masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu ya haɗu tsakanin Shagon Bahagon Fala da kuma Kamal na Wuta-Wuta. Mai bakin wandon shine Shagon Bahagon Falan. Wallahi ya nemi ya laftawa Kamal na Wuta-Wutan hannu, amma dai Kamal na Wuta-Wutan ya tafi ya dawo.
Kowa ya san wani kenan.
To ga dai wannan wasa nan, mai bakin wandon dai shine Shagon Bahagon Falan daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan. Shi kuma mai farin wandon shine Kamal na Wuta-Wutan daga ɓangaren Gurmaɗa.
In ya taso ku haɗu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
To arewa.
Eh, eh, eh.
Ina ta gwada muku ga Ina ta gwada muku. Ku riƙe Autan Fawa arewa. Autan Fawa dambe suke yi. He only need a little touch. Push.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi Bahagon Falan wallahi ya kora Kamal na wuta wutan bayan fili.
Cikin da jaye da nuna fali ka bar shiga cikin su kan su buge ka. Rabu da su ka jaye. In dambe ya yi test kan Aminu ka bar shiga tsakan dambe ka tai. Haba.
To ga dai wannan wasa nan.
Cikin dambe ake. Ina ko filaye. To. Allah da zuba mana kai. Kai. Kai.
To masu kallon mu, nan kuma an ci gaba da wannan wasa na Kamal na wuta-wutan da shi da wato Bahagon Falan.
Wallahi tallahi sarki garkuwancin da mun.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Dan da ake yi ka tsaya kana wani cizon hannu. In ya ma ya guda Allah sai ya samu. Ka ji na gaya ma ko.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
To, Aminu ya ce a faɗa ma wallahi Autan Fawa.
To masu kallon mu.
Da haka wallahi ka zo da iya buga an ka haɗuwa. Ina ko suna ina dogon
Wato Autan Fala, Bahagon Fala dai masu kallon mu, kwanakin baya wallahi da ya ka bugu shi ya sumar da alkalin wasa wanda yake busa musu wasan, gashi nan yana yin kafa kafa da wannan wasa.
Dama an saba wannan dambe. Ka bar dambe kana ɗiban ƙasa in gasa ta ta kuɗi an yi sheka. Da ka taɓa ƙasa an gama da kai za a baki 100,000.
To ga dai wannan wasa. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Falan shigan Kamal na wuta-wutan yake yi, amma Kamal na wuta-wutan ya ƙi ya ba shi dama. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Autan Fala wallahi ya kai shi bayan fili. Alƙalin wasa dai ya ce a bar wannan wasa haka, duk da dai sun damu. To masu kallon mu, ga karen gida ga kura, an dai haɗu a birnin Shehu jihar Sokoto masu kallon mu. Musan ya lange-lange wanda ake wa laƙabi da wato Musan Alƙanin Bello, ga shi nan a gaban Baba Abdullahi Kashafan ɗan gulbi, nan kuma ga sarki mai tuta uku, eh, sarki garkuwar Cindo masu kallon mu, ga shi nan dai ta haɗu. Ko masu kallon mu, sarki mai tuta uku kenan da shi da Musan Gyalangen masu kallon mu. Ku biyo mu dai gobe mu ga yadda za ta kasance. Za a yi wannan bakatan 'yar banzan a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin ko shagon Kosilaye da kuma Dogon Mamman ɗan San Inna. Mai wato bulun wandan mai ɗan haske shine Dogon Mamman ɗan San Inwai, shagon Kosilayen daga ɓangaren wato kudu. Eh, daga ɓangaren kudu masu kallon mu. Shi kuma mai gajeren wandon ɗan baki-baki shine wato Dogon Mamman ɗan San Innan daga ɓangaren wato arewa. To ga Baba Abdullahi can yana yi mai waƙa masu kallon mu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon. Ga dai wannan wasa nan tsakanin na Kosi Layan da kuma, to kamar dai rago-rago za a yi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Dogon Mamman ɗan Sanyin nan da kuma wato Dogon Mamman ɗan Sanyin nan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Dogon Mamman ɗin da kuma Sakwara Shagon Abu.
Ya gani ni ba yaro ba ne. A harkar dambe na wuce yaro. Kuma duk abin da aka yi gidan gaban jin daɗi ne. Na rantse da Allah in bai dambe na baban sai ban yanka wuce damben. Da shi nika ai, kan magana da kowa. Ai maganar da nika yana ji na. Ba ka dambe?
Masu kallon mu, ɗan kwata dai tun a jihar Katsina aka so su yi damba da shi da shi kura na yaron Mamman. To amma dai damban bai yiwu ba, yanzu dai ana so a haɗa shi da wani ɗan wasa wanda ake wa lakabi da ɗan Hajiya na ɓangaren Jamus. Amma ga ɗan kwatan nan yana nema ya rotse. Dai da duka alamu dai an hana wannan wasa. Ga kuma ɗan Hajiya nan a gaban ciyaman Tambol yana jijjiga jikin shi masu kallon mu.
Kari ma zai ma wallahi.
Wallahi ga ɗan Hajiya nan dai ya zo ya ce wato ɗan kwata ya zama mace.
A shi kenan.
To masu kallon mu, ga dai Sakwara nan ya biyo Garkuwar Cindo, amma a gantsare ya tare. To ga dai shi nan yana ƙara wato kama a gantsaren masu kallon mu. To ga dai Sakwara nan yana rawa a gaban Garkuwar Cindo. Baba ɗan Moyi ya ɗauko waƙarsa. To ciyaman ya ƙara nuna shi masu kallon mu. To ga shi nan dai ya yi dariya. Yana kallon Sakwara Shagon Abun masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai sarki mai tuta uku nan, sarki Garkocin nan ya shigo
Duk mai so ne mai addu'a Allah shi sai lafiya.
tsakiyar fili sakamakon fafata wanda za su yi da shi da ɗan jiyo mana mamana da shi da wato Sakwara Shagon Abun masu kallon mu. Ga shi nan an ɗauko waƙarsa. Wannan wasa dai an yi shi a jihar Katsina wanda Sakwara Shagon Abun ya yi sallar kura.
Ba dokin sabu dokin sababi. Dakata. Ai muna dambe.
To ga kuma Sakwara Shagon Abu nan shi ma yana ɗaura hannun shi sakamakon fafatawar da za su yi da shi da wato sarki Garkuwar Cindan na zunzurutun kuɗi wanda aka saka yanzu yanzu nan ₦30,000 masu kallon mu.
Kuma duk damben kuɗi.
To masu kallon mu.
Don haka ₦30,000 an ka aza muku.
Ga wannan wasa nan za a take, za a raba rana
15,000.
tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma sarki mai tuta uku, sarki Garkuwan Cindo masu kallon mu.
Wanda an ka buge za a ba shi 11,000. Ɗan mai 2,000.
Alhaji Tukur Sokoto da kai da ciyaman Aminu Fansi da kuma wato Abubakar Kalambaina da Alhaji Bashir Operation Manager, ga gwaninku nan da kuma sabo fil aleda wato sabon Alhaji Dr.
Wanda an ka buge yana da 10,000.
Alhaji Baban Gidan Gurmaɗa da DPO kan giwa da Ali Manaja, ga gwanin nakunan. To.
To, mai girma Yariman Hiliya da Alhaji Kan Mafari da kuma Alhaji Zurmi da irin su wato Bashir Abubakar da irin su Ilyasu na Jamus, kuma ga gwanin naku nan da Nasiru Boy da Baban Gida Katikan Mabalwa da kuma sauran masoya na Jamus, ga dai gwanin naku nan, wato sakwara kuma na ɓangaren Jamus. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma Sarki Garkuwar Cindan, wanda dai Sakwara ya damu ai wannan dambe. Ga dai wannan wasa nan an take an raba rana masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa.
A sha ruwa, a sha ruwa. Kai jama'a. Sarki, sarki, sarki ya gamu da bala'i. Yau sarki ya koma hakimi ɗan uba. Sarki ya koma uku.
To, ga dai ciyaman nan yana ƙirga wato ƙidaya in Sakwara bai dawo ba Sarki Garkuwar Cindo. To, ga dai.
To, shi Garkuwar da ya ce dan da ya kaso.
An ce za a daga hannun Garkuwar Cindan, ya ce a bari dai sakwaran ya dawo. Ga sakwaran nan ya dawo masu kallon mu.
Sai a raba musu 12,500.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ya ana tuka barke kama shi nan ya ne da dambe wani ne shi ba. Ko ya ka da ne ba. Ko aka kai mun ya ga mutu a dambe ne.
To, sakwara dai yayi magana, ba mu ji abin da muka faɗa ba, mu ji abin da ya faɗa ba. To, ga dai ciyaman nan yana ƙirga wato ƙidaya in Sakwara bai dawo ba Sarki Garkuwar Cindo. To, ga dai.
To, shi Garkuwar da ya ce dan da ya kaso.
An ce za a daga hannun Garkuwar Cindan, ya ce a bari dai sakwaran ya dawo. Ga sakwaran nan ya dawo masu kallon mu.
Sai a raba musu 12,500.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ya ana tuka barke kama shi nan ya ne da dambe wani ne shi ba. Ko ya ka da ne ba. Ko aka kai mun ya ga mutu a dambe ne.
To, sakwara dai yayi magana, ba mu ji abin da muka faɗa ba, mu ji abin da ya faɗa ba. To, ga turmi na biyu na an ƙara dai dawowa wannan wasa tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da kuma wato Sakwara Shagon Abu.
Bayaninka aminin ba shi ne da Allah kan shiru na muna yau.
To, sakwaran dai da duka.
Eh, Yusuf, tsoron damben da kai nike wa kisa huɗu ne ma baka taɓa yin ko ɗaya ba. Kuma amma da in na fito gidan dambe sai ka takura yin dambe da kai. Bai kamata muna haka da kai ba yi. Duk dambe kisa ne wallahi, duk dambe kisa ne. Kisa huɗu na buge shi Fatakwal, na buge shi Abuja, na buge shi Katsina, na buge shi Sokoto. Wani abu na haka.
To, kun dai ji abin da sarki mai tuta ukun ya faɗa sakamakon sakwaran ya ƙi tsayawa. An ɗaga hannun sakwara, wai, an ɗaga hannun Sarki Garkuwar Cindan masu kallon mu.